Barka da zuwa tashar tsakar gida. G-Fresh ya tsorata da cewa Sadiya Haruna Alfa tana da AIDS, ya dakatar da auren. Rarara na ganin ta kansa gun 'yan Nijar. Tabbas batun auren G-Fresh da Alfa tana ƙasa tana dabo, domin kuwa jiya gwarazan ya fito wata magana mai kama da lauje cikin nadi, inda ya buƙaci masu siyan ankofa da su dakata, domin kuwa da shi da amarya ba su je sun yi gwajin lafiya da sauran gwaje-gwaje da ake yi kafin aure ba.
Jama'a, 'yan uwa da abokanan arziki, abokanan hayya hayya da abokanan soki burutsu da abokanan mutunci, wannan sanarwa ce daga baki na zan yi akan bikinmu ni da Alpha. Yawwa, wato Alpha Charles Borno. Yawwa, ni Jifre Shalamin Kano State Material, cewar duk waɗanda suke ƙoƙarin siyan anko su dakata. Me na ce? Duk waɗanda suke son siyan, ƙoƙarin siyan anko na bikin nan, wala a gurin manaja na ko a gurin ita amaryar, a dakata. Saboda me? Saboda ni da ita ba mai general check-up ba, ba mai blood test ba, kuma ba mai general check-up ba. So na yi amfani da wannan daman ne yauwa, saboda mutane wayoyin buga mun wayan da ake yayi yawa. Yaushe ne an sa rana, hayya, menene, wane ne, maganganu dai sun yawa, kiran waya yayi yawa. So kowa dai ya saurara yauwa da wannan maganan tukunna, ku jira mu.
G-Fresh ya ce lalle a dakata, zancen auren Garba har maƙwabta, da akwai sauran zance ku ji kyauta, masu zancen anko yanzu su huta, ba fa na ce auren aka fasa ba, kuma ban ce ba za a yi anko ba, da akwai zancen test ba a yi gwaji ba, ba gwaji aure ba za fa a ɗaura ba, ni mawaƙin Garba ne na gaske, dole duk saƙo za na isar take, Albaga Garba a ce ni ɗan aike.
Wasu na ganin wannan batu na G-Fresh ɗin baya rasa nasaba da wani bidiyo da aka ji Sadiya Haruna ta fito tana bayyana cewa Alfa tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Wanda da fara batun auren nan kuma sai aka binciko bidiyon ana yaɗawa, wanda abu ne mai yiwuwa G-Fresh yana so ya fara tantancewa tukunna kafin a kai ga shafa fatiya da auren coci.
Wace ce mai HIV? Wace ce mai HIV, please? Alpha Charles Borno mana. Ba ka sani Bai sani ba ya sai.
Au, bai sani ba. Allah sarki, na tausaya maka.
Ita abin nata ya yi mata yawa, ga hasada, ga cuta. I wallahi Fatima M Kanuri. Abin is too much for her. Baki kara ba na ƙarshe ga talauci. Gani da wane ba wai they are comparing their self with me. Kin gane, Fatima? Ni ba kin san me yake jaza mun? Duk mutumin da na haɗu da shi na fisa, to dole a yi min hasada. Kin gane? Duk mutanen da zaki ga na yi mu'amala da su, wani a gaban su na yi making ɗinsa, wani kuma za su same ni da abin da ba sa tunani.
Abin sai ya
Farkon haɗuwa na ni da ita, lokacin ina da iPhone 15, kawai na gaya miki, sai ta yi ta siya ita ma iPhone 15.
Aka siyo Samsung ɗin nan.
Eh, aka siyo. Wai a dole za a yi competition da Sadiya. Wallahi.
To kin gina gida mai hawan sama, gina mana. Kai.
Na gama mai competition da ni a iPhone 15 ta tsaya. Ai wai 15, 12. Tun muna competition muka zo 12, a 12 in ta tsaya. Ni ba competition nake da kowa ba wallahi. Ni yanayin business ina ne da abu.
Sai dai wani abu da ba mu gane ba, Babiyana da angon kewa lakabi da mai dalilin aure. Ta fito farkon fara wannan drama ta bayyana ita ce ta kulla wannan sha'ani. Kuma a bayanin da ta bayyana sun riga sun je sun yi gwaje-gwajen su, kowa lafiyarsa kalau. Har ma ta bayyana cewa za ta zo da sakamakon ta wallafa kowa ya gani. Kuma daga bisani wannan magana ta fito. To a cikin su waye yayi ƙarya?
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, ni ce nan wacce take da alhakin haɗa auren G-Fresh Al'amin da Alpha Charles Borno. Na yi ne albarkacin haɗa sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. That's number one. Number two, G-Fresh, na tsana abin nan da kake min na sumbata ko ka riƙa yin hoto mai gwatso, ba na so. Na haɗa sunan ma'aiki ne saboda mu samu lada, mu samu ƙarin addini a addinin musulunci. Alpha ta tsundumo ta shigo cikin alkhairi saboda samun tabarruki ranar tashin alkiyama.
Ni G-Fresh ban ce ka riƙa ɗaukar hoto na gwatso ba, ban ce ka riƙa sumbata ba, saboda ka riƙa haka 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 za a ga kana yi kai kullum an saka da yin haka haka. Sannan masu kira na suna cewa an yi test ɗin ƙanjamau, tabbas an yi test ɗin ƙanjamau, zan kawo muku shi nan gaba ba da daɗewa ba, negative, kowannen su is negative. Sannan masu kira na su ce wai the Ozone Bay of G-Fresh yana aiki ko baya aiki, ya zan yi in sani? Mijin ƙanwata ne. Sannan masu kira na su ce wai Majalisar Ɗinkin Duniya ta G-Fresh tana aiki ko ba ta aiki, ya zan yi in sani? Nan nan ina zaune in gaya muku gulma na cin Nasiru Kwangila ikira ni wai dan Allah dan Annabi yana da tambaya. Na ce mecece tambaya? Wai Majalisar Ɗinkin Duniya ta G-Fresh wai tana aiki. Na ce ban sani ba, amma zan taya ka tambaya. Yauwa, na yadda ku yi komai ba komai a soyayya, ku kulle ɗaki ku yi soyayya ku sunnan ma'aiki, amma ni ba yadda ku rinka bidiyo na gwatso ɗaya kan ɗaya kuna postawa ba, kuna wallafawa lala lala. Ban yadda ku riƙa hotuna na gwatso kuna wallafa shi ba a fejikan ku na wannan soyayyar da kuke yi. 1000 bisa 1000 kuke, ni na sani kuna son juna kamar ɗaya zai sha jinin ɗaya. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah Ubangiji ya bar ku tare, Allah ya raba ku da 'yan hasada da 'yan masifa da 'yan bala'i. Yauwa, mun gama auren nan na Power Couples, zamu je ga wani auren na Power Couples. Yauwa, wanda kuke so a ƙara ɗaurawa aure, saboda duka 'yan TikTok haɗa ku zan yi in muku aure, ba zan iya iskancin nan ba. Idan ma za ku riƙa TikTok ɗin, gwara ku rinka yin shi da auren ku. Yauwa, na gama na G-Fresh da Alpha Charles Borno, yanzu zan buɗe comment section, duk wanda kuke so a ƙara ɗaurawa aure na TikTok ku ƙara gaya min sunnar ma'aiki. Yauwa, sadaki ni zan riƙa ba da sadaki kyauta, saboda auren nan sai kun yi shi ko kuna so ko ba kwa so, saboda in ban riƙa kama su ina musu aure ba, na rantse muku da Allah wasu haka za su zuwa ala ko su koma a bati. Haka wasu in gaya muku ba za su yi auren ba har su mutu. Aure ya zama dole sai an raya sunnan ma'aiki. Yan TikTok, na gaya muku, ni ce maman ku mai ɗaura muku aure. Yauwa. Sannan ku riƙa yi don Allah kuna zuwa shago kuna siyayyar kayayyakin gyaran aure, muna sai da su at Babiyana Secret ba. Shagon mu yana nan a Gandun Albasa. Gandun Albasa bayan katangar Rumfa College nan Gilaso Plaza ba shagon mu nan ba, shagon mu shine shop number 22B. A riƙa zuwa ana siyan maganin gyaran aure. Yawwa.
Daga ɓangaren Sadiya Harunan kuwa, duk da bata ce komai ba, amma an ga ɗan ɗakin ta Hassan Makeup yana ta tiƙan dariya da jin wannan batu, inda yake bayyana su so suka yi ai auren ba haka suka so ba.
Jama'a, ‘yan uwa da abokanan arziki, abokanan hayya hayya da abokanan soki burutsu da abokanan mutunci, wannan sanarwa ce daga baki na zan yi akan bikinmu ni da Alpha. Yawwa, wato Alpha Charles Borno. Yawwa, ni Jifre Shalamin Kano State Material, cewar duk waɗanda suke ƙoƙarin siyan anko su dakata. Me na ce? Duk waɗanda suke son siyan, ƙoƙarin siyan anko na bikin nan, wala a gurin manaja na ko a gurin ita amaryar, a dakata. Saboda me? Saboda ni da ita ba mai general check-up ba, ba mai blood test ba, kuma ba mai general check-up ba.
Haba, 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 kai ma haba, mu ai arman muka so ai, arman muka so ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mu arman muke so ayi. Allah Ubangiji ba da zaman lahiya. Muna zamna a niƙe garin, a kai niƙa a kawo garin.
Wannan aure dai na cigaba da fuskantar ƙalubale ba daga musulmi ba daga Kirista ba, inda wani matashin Kirista ma ya fito cicciki Alfan da cewa ba cikakke Kirista ba ce.
Ok, ina gaishe da kowa da kowa. Ok, mutane da yawa sun kira ni bayan bidiyon da na akan Alpha Charles. Wasu sun ce min sun zauna da ita church ɗinsu ɗaya, tana yin competitions na Bible na waye-waye, ta san me take yi. So akwai abin da nake so in ja hankalinku kowa da kowa. Na akwai bambancin wanda ya karanta Bible domin ya je ya yi competition, akwai wanda ya karanta Bible domin ya je ya yi debate, ya je ya muhawara kuma ya fassara Bible iya san ransa, iya yanda ra'ayinsa ya basa. Saboda musulmi ma zai iya zuwa ya je ya karanta Bible kuma ya zo kan media ya faɗi abin da ransa yake so. Ɗan Hindu ma zai je ya yi duka wayannan sun karanta ne saboda su yi debate. Amma akwai wayanda suka karanta Bible wanda Ruhu Mai Tsarki ne yake tattare da su, kuma suke magana according to abin da scripture ya ce, kuma suna faɗa ne su fassara shi ban da son rai. So ta dai san yadda take cramming, ta san kuma yadda take zuwa ta yi competitions ɗinta, Amma bata san waye Yesu ba, kuma bata san waye Allah ba. So abin da nake so mu sani a nan shine, ku daina kira na ku ce min ta san me take yi, bata sani ba. Littafi mai tsarki ya ce waɗanda suka san Ubangijinsu suna nan kamar dutsen Siyona wanda ba shi jijjiguwa. So idan mutum ya san Allah, ya san Ubangiji, yana nan ne kamar dutsen Siyona, kuma ba za shi gusa ba, ba zai matsa daga inda yake ba, ba kuma abin da zai ɗauke shi daga inda yake. So na gode.
Na tsine masa albarka. Dan wannan bai da wani amfani in baka tsine masa ba. Bai da amfani in baka tsine masa ba. Mai amfanin sa? Na farko, wannan mutumin.
A wani live da masoyan suka yi ma, sun zargi Zol, wanda shine ya zama jagora wajen ganin ya shirya G-Fresh ɗin da Sadiya a sanda aka so fasa auren su tun kafin a yi. Inda ya shiga ya fita ya sasanta su. Wannan karan Alfan da G-Fresh kuma sun zarge shi da son hana ruwa gudu kan lamarin.
To ba ba ya saboda ban san waye ba.
To tana da kyau.
To shi yana da ya kira ka ba yake maka complain akan cewa ga 'yan matan musulmai ba za ka zaɓi ɗaya daga ciki ba. Ina ce ya zo ya dinga ya kira ka a waya, sai da ka ending call ɗin ma ka nuna mishi ɓacin ranka. Ni ba gashi nan biyo ni yayi private har yayi video ba. Ya tura min ba.
Za ku ce ma irin wayan na mutane ba Allah ne ya haɗa. Sai ku kashe waya.
Wannan ciwon na ai ba wani waye, ba wani waye, na kama sunan ai Zol ne ai. Shi haka yake ai.
Ba na so mutum
Na ce mata kai ni ba ba ka wai matata wai in ce waye wai da ni da matata mu zo live din shi, mu zo live din shi mu yi waye.
Wallahi wallahi, if two adults had made a decision, in adults
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba. Ki gani fa dan Allah, na rantse miki da Allah ban sani ba. In kika shiga page ina yanzu go, zaki ga akwai bidiyon shi da na yi duetting, na saka hotona da baby, na saka na yi duetting bidiyon shi. Ni gani na yi, all my thought is, a'a, he's happy for us. Ashe ya riga ya kira shi.
Eh, shedani.
Me zai yi da ni ga 'yan matan musulmai? Amma kuma sai ka zo kana video kana Allahu Akbar, I'm very happy.
Okay. Babba wannan munafikin ya kai munafiki, to in gaya miki.
Na ce miki ni ban sani ba, na yi duetting video. Na ce na yi duetting video na saka.
Ana abu a rayuwa wai sai su ɗauki addini su sa a ciki, abin da fi muni yana ɓata min rai wannan abin.
Wallahi the last
Game da rikicin Najeriya da Nijar dai, Rarara na ci gaba da karɓar gashi a gurin Nijarawa, inda suke ci gaba da aiko masa da zagi da uwa ta uba. A lokacin da shi kuma ya bayyana ya bawa shugaban ƙasar wa'adi, ya sauka ya bawa Bazoum ko kuma ya fara yi masa.
Jama'a a saurara da Allah.
Rarara, in ka kwasa sako waƙoƙin da za ka yi, Allah ya tsine maka albarka.
Amin.
Ka fara mu ko mutanen Nijar, abinda muka bugun gaba da shi matsayin mu ƙasa ta musulunci, addu'a muka bugun gaba da shi. Kuko ka nuna Najeriya waƙa kuka bugun gaba da ita, to babu wata matsala. Yanzu sai a zuba da mu da ku Rarara, a ga wanda zai ɗauka tuta.
Ka fara waƙa mu
Ka fara waƙa mu. To tun daga yau ma mu za mu fara addu'a. Kuma wallahi 'yan Najeriya, ku tabbatar da wannan rikici na wanda ba zai taɓa dakatuwa ba muddin su lattizawa arewa da gwamnonin arewa da ministrorin arewa ba su taka ma Rarara burki akan wannan shedanci ba, to wallahi za a kunna wutar da ba za ta taɓa mutuwa ba da kingi wuri wallahi. Dan babu mai zagan mana shugaban ƙasa ko ya ci mutunci ne sa'an nan a zauna lafiya.
Jama'a, ku ji magana gaskiya ku.
Amin.
Allah mun gama ka da Rarara.
Amin.
Ya Allah, yanda yake ƙoƙari ya kaskantar da shugabannin Nijar, Allah ka kaskantar da shi.
Amin.
Ya Allah, yanda yake so ya kaskantar da shugabannin Nijar, Allah ka wulakantar da shi.
Amin. Amin.
Ya Allah, ya kaga yanda Rarara suke cutar da arewacin Najeriya.
Amin.
A kashe bayo Allah su hito su ce an samu tsaro. A kaskantar da bayo Allah su hito su ce daidai ne.
Amin.
Mutane su kwana da yiwuwa su ce lahiya laune, mulki ya kyawu. Albarkacin wannan Allah mun gama ka da shi. Allah ka daidaitar da shi.
Amin.
Allah ka kaskantar da shi.
Amin.
Allah ka walakantar da shi.
Amin.
Gidan rediyo da gidan talabijin da suke ɗarme mai gindi su ba su dama yayi kalaman batanci ga ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da su gaba ɗaya. Allah ka walakantar da su gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka tozartar da su gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka daidaitar da su gaba ɗaya.
Amin.
Duk wanda yake ɗarme marara gindi, Allah ka kaskantar da shi.
Amin.
Duk wanda yake ɗarme marara gindi, Allah ka walakantar da shi.
Amin.
Duk wanda yake ɗarme marara gindi, Allah ka tozartar da shi.
Amin.
To kai da kake yin wannan magana, fallan daramin durin uwarka.
Banda lahiya, amma na fito zan maka bidiyo, na ci mai cin gutsun uwarka. Kai, bari in gaya maka, da jin haushin waya na ya bata bayan sallah, na dawo yanzu, na dawo TikTok yanzu. Duk dan bura uban da ya mai.
To kai Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da kake magana akan 'yan Nijar, ɗan jarida. Ɗan jarida, inda annabi yake a nan ne Madina. To ai duk tunanin da nake na ɗauka kai ɗan Nijar ne, domin kai masoyinsu ne, su ma kuma masoyanka ne. Wai har kura ce za ta ce wa da kare maye, kai tani da ka fito kana wannan maganar akwai maci amana irin ka? Babu abin da yake da ɗaci irin ai maka zamba cikin aminci. Mutumin kirkin da ya yarda da kai Cani, ka ci amanarsa. To ai duk wanda ya yarda da maganar Cani, ɗan jarida, ya kamata a yi masa ruqiyya. Kuma da yake maganar shugaban ƙasar mu ya fito ya maida da martani, shugaban ƙasar mu sa'ansa ne. To ɗan jarida, anan kuma nake so in ƙara gargaɗi da jan kunne ga talakawan mu da ba su da hankali, ba sa bincike in za su yi abu. Magana in dai ba daga bakin mu ta fito ba, maganar banza ce, maganar shashanci ce, wannan shine.
Ni saboda na da kaina ko filta ban sawa. Rarara, mu 'ya'yan Nijar, Nijar muke so, Cani muke so. Ku gwada mu baba Cani soyayya. Masoyan Cani, ku ce mai sai Cani. Ba ƙauye kawai sakarai da ka gan shi ka san wawa ne. A cikin daji ya girma. Ko brush wannan haƙorin shi bai san ya buɗe shi ya mai brush ba. Wai amma haka yake magana akan Nijar. To ka je kai magana akan 'yan uwanka da ake kashewa a arewa mana. Yankin Katsina da kake takama kace Nijar kamar Katsina take, mun gode mu Allah. Mu Nijar a haka alhamdulillah, kuma ba dan buru uban tunda babu gonar ubanka ta gado a Nijar. Ka gwada mana a garin da take mu je mu saida ta mu baka kuɗin mu kore ka mu cire maka nationality in dan Nijar ne kai. In ku ba dan Nijar bane kai, ka ja bakin ka, ba ruwanka da zancen Nijar. Dan iska. Mu ba irin wanda ake tani bai taɓa sayan sabulu ko taliya ya bamu ba, san shi ne kawai muke da jinin mu da rayuwar mu. Dan jabbur uba dan iska.
Sai dai ba fa iya 'yan Nijar ke zagin Rararan ba, har da 'yan ƙasa Najeriya, domin ko su ma ba jin daɗin abin da yake suke yi ba na shiga sharaba shanu da yake yi, wanda a nan cikin ƙasa ma dama ana cike da haushinsa.